Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran mu, barkanku da kasancewa da tashar tamu ta Kyautatawa TV. Masu kallon da sauran mu, kamar yadda mun ka saba gabatar muku da shirin Amana, shi ne za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Kayan mu shiga cikin shirin namu, idan ku baki ne a gidan YouTube channel ɗin namu, sai ku ɗauki hannunku mai albarka, ku mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zuwa cikin wayoyinku. Idan kuma kuna da, sai ku ci gaba da mana like, da like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Za mu shiga cikin shirin namu. Sabarin ce a zaune a falon gida ita kaɗai, tana ta daga inda safiya ta waye, ba don komai ba don ta nuna wa ƙawayenta sabuwar motar da daɗin ɗinta ya kamata. Murna da farin ciki sun riga sun mamaye ta har ta rasa ma meye za ta yi. Kawai ta zaro waya ta kira ƙawarta ta gaya mata. Kashewa yake da wuya kuma sai ta kira saurayin nata, wato Abdulmalik, take gaya masa daɗin ta ya sai mata sabuwar mota. Duka sun taya ta murna. Washe gari safiya ta waye. Amana ce a zaune bakin ƙofar gida tana tunani, ta sauke kanta ta aza kanta saman ƙafafuwanta. Babar tata ta fito ta tarar da ita a zaune ta soke kai tana tunani. Ta ɗauki tsawon minti 5 tana kallonta. Kawai sai ta daka mata tsawa ta ce, "Haba, me ke faruwa? Me ke damun ki ne? Ba ki da lafiya ne? Tun ɗazu na kai minti 5 a nan ina kallon ki. Kina ta tunani, me kike tunani ne? Akwai abin da za ki ɓoye min, Amana?" Amana ta ɗago da kai ta ce, "A'a Umma, wallahi ba haka ba ne. Ina tunanin yadda za mu yi da shari'ar ga ta Binta. An ce satin nan ne, kuma satin gashi ya zo ya ƙaraso, kuma mu ba mu samu mutum tsaye wanda zai tsaya mana ba." Lokacin na Umar ta Amana ta ce, "To zan baki shawara idan kuma za ki yi aiki da ita. Alhaji Ibrahim shi kaɗai ne zai iya wanke muku duka wannan abu, wannan matsalolin naku." Amana ta ce, "Wani Alhaji Ibrahim kuma? Ba dai na Sabarin ba?" Umar ta ce, "Eh shi, don kuwa mutumin kirki ne, amma matar tashi ce Hajiya ba mutumiyar kirki ba. Amma idan kuka zo ta wajen shi, to na tabbatar da za ku samu taimakonsa kuma za ku ci nasara." Amana ta ce, "To gaskiya zuwa gidan nasu ne ke da wuya, don sabida Sabarin ta tsane ni. A makaranta ma idan muka haɗu takan gaya magungunan da ba su dace ba, kawai nakan tafiya ta in bar ta. To sai ga ni kuma na zo a gidansu neman taimako, aikin san komi na yi ni na ja ma kaina duk abin da ta mun." Umar Amana ta ce, "A'a, ba haka za ki yi ba. Ki samu wanda za ku tai tare ku da shi, ko kuma har a ofisinsa, ba lalle ne sai kin zo a gidansu ba." Amana ta ce, "Umma, ina jin tsoro, wannan magana ma a barta, mu dai samu wani da zai taimakon mu, ba dai Alhaji Ibrahim ba." Umman ta Amana ta ce, "Lalle shi ɗin ne zai iya taimaka muku har ku ci nasarar wannan shari'a. Ga lokacin makaranta na ƙarasowa, ki niyya ki tashi ki yi wanka ko ki shirya ki zuwa makaranta, don lokaci gakki litan fa lokaci na ƙarasowa." "A Umma, ina jiran Binta ne." "To kan Binta ta zo ya kamata a ce kin shirya, domin kuwa ba sai ta zo za ki ce kuma za ki shirya ba." Lokacin ne Amana ta tashi ta yi sauri ta yi wanka ta shirya. Ta zo ta zauna tana jiran Binta. Binta ta zo tana buga ƙofa, ƙarar ƙofa take shi Amana. Lokacin umman Amana ta ce, "Ki tashi ki buɗe, ina ga ita ce Binta." Kawai ta shigo sai ta ce, "To mun yi mata ko yanzu mun yi lattin." Sun ta yi a makaranta.
A ɓangare na Sabarin, ta tarar ƙawayenta a cikin makaranta, tana nuna musu mota, suna taya ta murna. Abdulmalik ya darsaro ya shigo cikin makaranta, ya yi dab da ita, ya yi fakin ɗin motarsa. Ya fito sai ce, "Wow, so beautiful car, I need this car." Duka suka wayo suka dube shi. Amana ta yi dariya, ba Amana, Sabarin ta yi dariya. Ta ce, "A, ai motar taka ce, tunda mai motar ma taka ce." Aisha ta ce, "To, kun fara ko mu wurin za mu ba ku, domin kuwa kun fi ƙarfinmu." Ya ce, "Gaskiya na taya ki murna ‘yar uwata, gaskiya motar nan ina ma a ce tawa ce." Ta sake ta ce mai, "Kamar yadda na faɗa ma ne a ɗazu, motar mallakinka ce, tunda ni kuwa zan zamto mallakinka." Ya ce, "A'a, mai motar dai mallakina, amma ba motar ba." Haka suka ci gaba da fira da junansu, ga su Amana sun shigo a makaranta da ta da Binta. Sun biyo sun yi sallama, ko amsa musu ba su yi ba. Lokacin Aisha ta buɗe baki kwatsam, "Malama Amana, ko ai mana barka? Mun yi sabuwar mota, ko baƙin ciki ne ake mana?" To masu kallon mu da sauraron mu, ku tarbe mu a cikin shiri mai zuwa. Insha Allah za ku ji bayanin yadda ya kasance da su.